Ɗora za su.
Asin da Asin, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin Asin da Asin. Ku biyo mu, kuma mun zo muku da wani albashir bugu da ƙari. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin Asin da Asin shiri ne da ake ɗora muku shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Adam A. Zango Official, mai adadin subscribers 600,000 da wani abu, wanda idan kuka yi duba za ku ga yanzu haka kusan tsawon sati 2 zuwa 3 ko 4 ba a ɗora muku wannan shiri na Asin da Asin ba. Kuma za ku ga duk da ba a ɗora, akwai masu amfani da sunan wannan shiri suna yaudarar ku, wanda idan kuka shiga za ku ga ba shi ba ne. Shi yasa muke muku wannan sanarwa domin mu ga mun daƙile masu amfani da wannan suna. Yanzu haka shirin fim ɗin Asin da Asin zai ci gaba da zuwan muku akan tashar nan ta Adam A. Zango. Yanzu haka an ci gaba da ɗaukar wannan shiri. Kun san sa abin da ya sa ku gaba a kawo muku wannan shiri, saboda an kammala season ɗin wannan fim ɗin gabaki ɗaya. Shi yasa za ku ga ba a ɗora muku wannan shiri, amma nan da ba daɗewa ba za a ci gaba da dawo muku da haska muku wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin a duk ranar Litinin ɗin nan, kuma a kan tashar Adam A. Zango Official, a inda kuka saba gani da ran da kuka saba gani da lokacin da kuka saba gani, za ku ci gaba da kallon wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin. Muna ƙara jaddada muku da ku je ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, saboda shirin da za a ci gaba da kawo muku season 2 ɗin nan ya fi season 1 kyau, saboda ko a season 1 ku duba irin ƙoƙarin da fitaccen jarumi, mawaƙi kuma darakta mai ɗaukar nauyin fina-finai da dama a masana'antar Kano, wato Adam A. Zango, idan kuka kula za ku ga ya yi iya ƙoƙarinsa akan wannan shiri, ya sa shirin nan ya ilimantar, ya faɗakantar, ya nishaɗantar, kuma ya ilimantar da wannan shiri akan rayuwar mace mai aure da kuma mara aure, wanda ya yi ƙoƙari a kai da dama wannan shiri. Kuma mun san shirin nan yana daga cikin fitattun fina-finai a wannan masana'anta tamu ta Kano. Za a ci gaba da dawo muku haska muku wannan shiri nan da ba daɗewa ba a kan tashar nan ta Adam Mai Zango Official.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Na Adam Izo kamar yadda kuka sani. To alƙawari fa ya cika. Dan yanzu haka ina cikin
Albashirinku mutanen jihar Kano, nesa ta matso kusa. Yanzu haka za a buɗe wani katafaren gagarumin shago mai suna Daraja Communication Center, wanda yake kan titin Kuntau Yamada da kuma Forestry. Wannan katafaren shago da kuke gani, za a ba da suna sai da kaya da mai siyan ɗaya ko kuma sari. Suna ba da kaya a kan sari kuma suna siyarwa guda ɗaya.
Kada ka sake, kada ki sake a baki labarin wannan gagarumin shago da za a buɗe. Bari mu faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da katafaren shagon nan ya tanadar muku. Katafaren shagon nan na Daraja Communication ya tanadar da POS wanda za ka iya zuwa ka tura kuɗi ko kuma ka cira. Kuma ya tanadar da charger, cable, earpiece, AirPod, memory, card reader, adapter da kuma cable. Duk da mai siyan ɗaya ko kuma sari, za ku iya garzayowa domin ku siya ɗaya ko kuma sari. Bugu da ƙari, wannan katafaren shago ya tanadar muku da wayoyi London use da kuma na kwali kamar su iPhone, Tecno, Gionee, Samsung da kuma sauransu. Shi sa muke gaya muku kada ku sake a baku labari. Ina kuma 'yan kwalisa masu siyan data ta online? Za ku iya kiran wannan katafaren shago kai tsaye domin siyan data daga kan 1 gig har zuwa 10 gig. Za su siyan muku da ita, ko kuma siyan katin GoTV, DSTV da kuma StarTimes. Duk wannan katafaren shago na Daraja Communication ya tanadar muku. Za a buɗe wannan katafaren shago. Kada ka sake, kada ki sake a baki labari, ku garzaya domin siya mai siyan ɗaya ko kuma sari, kuma kayan su original ne ga baki ɗaya. Asin da Asin, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin Asin da Asin. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa daga bakin fitattun jarumai kamar yadda kuke ganin su. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin Asin da Asin shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Adam A Zango Official, wanda a nan kawai kuke iya ganin shirin fim ɗin Asin da Asin. Kuma idan kuka yi duba, za ku ga yau har kusan tsawon sati 3 zuwa 2 ba a wallafa muku wannan shiri na Asin da Asin ba. To a gaskiyar magana, wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin an kammala season ne ga baki ɗaya. Kuma kun san ƙa'ida, idan aka kammala season duka, ana tafiya hutu ne domin a ci gaba da ɗauko muku ci gaban shirye-shiryen fina-finan. To yanzu haka shirin fim ɗin Asin da Asin an ci gaba da ɗaukar wannan shiri, kuma za a ci gaba da kawo muku shi akan wannan tashar dai da kuka saba gani, wato tashar Adam A Zango Official, wanda idan har ba a nan ka kalli wannan shiri na Asin da Asin ba, to a gaskiya ba asalin original kuka kalla ba. Shi yasa muke ƙara jaddada muku da a inda za ku samu wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin. Ku je ku ci gaba da bibiyar tashar Adam A Zango Official, ku ci gaba da subscribing, sannan ku da danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne da zarar ya saki shirye-shiryensa za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode da jin wannan sanarwa ta mai matuƙar muhimmanci. Kuma kamar yadda kwasan, wannan fitaccen jarumi kuma mawaƙi, wato Adam A Zango, shi yake ɗaukar nauyin kawo muku shirin fim ɗin Asin da Asin. Kuma shi ma jarumi ne wanda in kana kallon shirin fim ɗin Asin da Asin, ka san shi ne Abdulmalik a cikin shirin fim ɗin Asin da Asin, wanda ya zo a Jinin Sarauta a cikin wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin. Kuma Wannan shiri da kuke gani, kun san fitaccen jarumi Adam A. Zango, kuma darakta, mawaƙi mai ɗaukar nauyin fina-finan Kano da dama. Duk wani shiri da za ku ga yana kawowa, shirinsa za ku gan shi ba iri ɗaya ba ne da na ragowar sauran jarumai na shirin fim ɗin Kano, saboda yana yin iyayensa da ganin yadda za ku ga yana kashe kuɗi sosai a cikin shirye-shiryensa na fina-finan Kannywood. To shi sa muke gaya muku Adam A. Zango ya yi ƙoƙari ganin kawo muku wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin. Shiri ne da yake ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakantarwa da kuma ilmantarwa. To ku kasance da shirin fim ɗin Asin da Asin a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Adam A. Zango Official, wanda yanzu haka za a ci gaba da kawo muku wannan shiri nan da ba daɗewa ba a kan tashar nan ta Adam A. Zango Official. Kuma idan kuka duba, za ku ga wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku ya fi wanda kuka gani a baya kyau, saboda an tsaya an ƙara gyara wannan shiri. Duk da tun a bayan ma mai kyau ne, kuma an ci gaba da gyara shi. Za dai a ci gaba da kawo muku wannan shiri na fim ɗin Asin da Asin a kan tashar nan ta Adam A. Zango Official. Ku kasance da shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode da jin wannan sanarwa tamu. Mu ma ku ci gaba da bibiyan mu, ta nan ne da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za a muku alamar sanarwa.